Wannan ai ka'ida ce a wajen ahlut tasawuf sananna. An gane ko? An karanta al-Ibriz, littafin Ibn Mubarak, inda ya rubuta fatawowin malamin shi Sheikh Abdulaziz Dabbag, ya kawo wannan duka. Kuma dukkan ahlut tasawuf ma gaba ɗayan ce maka duk littafin da ya magana akan adab na murid ga shehinsa, wannan akwai shi. Ba a jan carbi a gaban shehi, ba a tsaya ana nafila a gaban shi. Bai yiwa kana gaban shehinka kana karanta wani littafi ko wani abu, saboda dukkan abin da zai zamanto alama akan baka bashi muhimmanci ba shi shehin, ko baka mai da hankali ga abin da yake faɗa maka ba ko wani abu, wannan duk rashin ladabi ne a ka'idan tasawufa. Yawwa, wannan kuma ga muridi da shehin shi murshidi, wato murabbi ake wannan magana. An gane ko? Wannan duka ba wani mutum ya kirkiro su, haka ahlut tasawuf gaba ɗaya sun ittifaka akan wannan. An gane ko? Ba yin zama tarabbu'i a gaban shehi, ba zama saman sajjada wanda zai zama sajjadar da mutum da kanshi ne zai shimhuɗa shi don girmama kanshi, amma banda shimhuɗar da aka zo aka iske, wannan ba shi ake magana ba. An fahimta ko? Ya zama to a mutum ne kamar yana ji da wata izzar cewa shi ba zai zamna ba, dole shi ma sai ya shimhuɗa. To irin wannan sajjada ne aka hana. Ba yin shi a gaban shehi, ba yin zaman taimatala a gaban shehi, ba jan carbi. Muridi bai ɗaukan wani littafi yana karanta a gaban shehi shi in ba littafin da yake ji a shehi shi yana fassara mishi ba ne. An fahimta ko? Ko kuma a shehi shi yana zamne ko yana bayani ko wani abu, shi kuma ya tashi yana nafila, duka wannan su'ul adab ne. A tasawufance nake gaya maka wannan. Wannan haka yake, wannan duk littafin tasawuf in dai za a karanta haka za a gani a rubuce. Insha Allah.